Mu kuma muna yi ne don mu taimaki mata, mata kuma su taimaki kawunansu. Ko ba haka ba? An ce mata iyayen al'umma ne ko? Kuma mu ne masu kula da gida. Alhamdulillah, ko muna da mazaje da za su ɗauki nauyin mu, su kula da abincin mu da me, ai taimako yana da daɗi. Yau ko mai gida ya zo zai abu kaza, a mai gida, cikin da na sai da abu kaza nan ko na sayi ɗan magin nan, ai zai ji daɗi, ko ba haka ba?
Ake mana na alkhairi nan Zango ko ina dama da hagu. Uwar marayu mama, mun riga mun sani, mu mun kyautata, muna jin daɗin abin da kike mana da 'ya'yanmu marayu da yara 'yan makaranta. Kin mana 100%, kuma mai gida yana yi tsakani da Allah, muna godiya 100%.
Ƙungiyoyin mata 16 ne suka amfana da tallafin kaji tare da sauran kayan kiwonsu a shiyar Daura a ranar Laraba 28 ga watan tara na shekarar 2022. Mai ɗakin gwamnan jihar Katsina mai kula da shiyar Daura, Dr. Zakiya Aminu Bello Masari, ta ƙaddamar da rabon tallafin irin kaji waɗanda ake kira da maja tare da kayan abincinsu ga ƙungiyoyin mata guda 16 a sakatariyar ƙaramar hukumar Zango da ke cikin garin Zango. Da take gabatar da jawabinta, Dr. Zakiya Aminu Bello Masari ta bayyana dalilin taimaka ma matan da take yi da kayan sana'o'i, inda ta ce:
Mu kuma muna yi ne don mu taimaki mata, mata kuma su taimaki kawunansu. Ko ba haka ba? An ce mata iyayen al'umma ne ko? Kuma mu ne masu kula da gida. Alhamdulillah, ko muna da mazaje da za su ɗauki nauyin mu, su kula da abincin mu da me, ai taimako yana da daɗi. Yau ko mai gida ya zo zai abu kaza, a mai gida, cikin da na sai da abu kaza nan ko na sayi ɗan magin nan, ai zai ji daɗi, ko ba haka ba? To amma alhamdulillah, shi sanya yanzu a nan Zango da Sandamu muka ce muka kawo kiwon kaji. Shi kuma wa'annan kaji kuma, kamar yadda kuka ji a jawabi da ya gabata cewa ana kiransu da maja. Su kajin na Turawa ne, amma kuma suke komawa na Hausa in an tashi. Ba su wuce sati ɗaya, sati 2, ana ba su abincin Turawa ɗinnan da allurai da magunguna. Idan Allah ya yarda, za ku ga cikin sati 2 za ka iya sakin su cikin gida su koma local kaji wa'anda ake kiwatawa a cikin gidajenmu, su tsinci wannan, su tsatsagi wannan, su yi wannan. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muka ji, akwai wata wadda ta ce mana ɗaya ma in Allah ya sa mata albarka ana saida ta har 4,000 har ma. So saboda haka wannan kaji da muka kawo mun yi shi ne saboda yadda muka yi alƙawarin cewa za mu haɓaka harkar noma da kiwo a cikin jihar Katsina. To kuma kamar yadda kuka ji a jawabi, an yi wurin abin don kula da su dabbobi ɗin a nan ɓauren, an yi abin a cikin Daura ma an yi, duk saboda a kula da duk wa'annan abubuwan da dabbobi da kuma tsuntsaye din.
Bayan kammala ba da wannan tallafin kayan kiwon kaji a ƙaramar hukumar Zango, ta wuce ƙaramar hukumar Sandamu, inda a nan ma ta ba Kiristocin yankin tallafin kayan kiwon mazansu da matansu, ta kuma bayyana su suma a matsayin 'yan ƙasa, kuma komi za a yi shi tare da su, inda a nan ma ta ba Kiristocin yankin tallafin kayan kiwon mazansu da matansu, ta kuma bayyana su suma a matsayin 'yan ƙasa, kuma komi za a yi su tare da su. Da yake nashi jawabin, mai baiwa gwamna shawara akan kiwon dabbobi da gandun daji, Dr. Lawal Usman Bagiwa, ya yaba ma mai ɗakin gwamnan akan ƙoƙarinta da take yi na haɓaka harkar noma da kiwo, domin lokacin baya da suka gabata ya halarci bikin ƙaddamar da ba da kiwon awaki da zabi tare da kaji da ta yi amani, ya ce.
An yi bayani na waɗannan kaji. Waɗannan kaji sun bambanta da kajin da ake ajewa a ce za a kiwon kwai da su. Waɗannan kaji suna kira maja. Su kajin maja yawanci idan ka iya kiwon su, cikin sati ɗaya biyu ma ka sake su cikin gida, suna cin abincin da suka saba da shi. Bayan kamar yadda Basira ta yi magana, sun shiga layin rigakafin da za a yi musu. Idan suka yi aka gama waɗannan abubuwa, ko sun shiga cikin an sake cikin garke, da akwai likitoci za su zo su masu ci gaba masa na rigakafin.
Kamar yadda muka sani, a Najeriya gaba ɗaya Katsina State ne ta fara rigakafin kaji na gurdumu, wanda wannan shekara ta wuce mun yi shi. An bi yawancin gidaje-gidaje masu kaji na gargajiya masa wannan rigakafi. Wannan wani abu ne na ci gaba wanda ba a taɓa yin shi ba a sunan gwamnati, to amma mun shiryo shi kuma mun fara yi ne. Kuma su maja ɗin da kuke gani, maja ɗin arziki ne, saboda sukan yi kwai fiye da shekara suna zub da kwai su.
Da yake jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Zango, Honorable Babangida Yardaji, ya ce:
Allah ya ƙara mai gidanki lafiya da ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya albarkaci zuriya gaba ɗaya. Babu abin da za mu ce akan wannan bawan Allah illa godiya da kuma yi shi addu'a, saboda mu a tarihin Zango, tsakanin da Allah, tun lokacin Balaraba Musa da aka gama, ba mu sake samun bawan Allah wanda ya taimake mu kamar shi ba. Akwai hanya wadda ta da cikin garin Zango ta tafi birnin Gogo na birnin Gogo. Wala hanyar nan sama da shekara 30 ana samun asarar rayuka, ana samun matsaloli, amma bawan Allah nan ran da muka je muka ce a taimake mu amana haka mana ita mana ita, hankalin ya kwanta. Na biyu, kowa ya san cikin garin Zango akwai buƙata hanyoyin ruwa. Bawan Allah nan shi ma da muka je muka mai magana ya mana shi. So saboda haka ayyuka irin wannan idan muka ci gaba da zayyana su, wala hakki tafi daga nan ko magariba ce ba za mu iya gama ba. Saboda haka mu jama'a Zango muna nuna farin cikinmu da godiyarmu da kuma taya shi addu'a kawai, don ba za mu iya biyan shi ba, Allah ne kaɗai zai biya shi.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron. Daga cikinsu akwai matan da suka amfana da tallafin, inda suka yi godiya ga mai ɗakin gwamnan tare da bata tabbacin shekarar 2023 APC za su yi ɗoɗar da su da magoya bayansu. Mai ɗakin gwamnan ta samu rakiyar uwar gidan kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Hajiya Jamila Tasu Musa Mai Gari Zango, wasu daga cikin matan 'yan majalisar, matan ciyamomi da sauran masu ruwa da tsaki da suka rufa mata baya. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.